أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. يومنا Lahadi 23 kenan ga watan Rajab, hijira 1442, daidai da 7 ga watan uku ko 7 ga watan uku shekara ta 2021. Karatunmu na Bulugul Maram, za mu shiga sabon littafi ne. A baya muna cikin babi da yake magana akan wato khul'i, kitabun nikahi. To a yau mun gama kitabun nikahi, za mu shiga kuma kitabun talaqi. A kitabu talaqi, littafi da zai magana akan shika, saki. To da farko, menene at-talaq? Me saki? A larabci sai su ce hallul withaq, wato kwance igiya. Eh, kwance igiya shine at-talaq. Mushtaqqun min al-itlaq wa huwa al-irsal wa tark. Kalmar talaq an tsago ta daga itlaq. Itlaq shine irsal, ka saki abu ko ka rabu da abu. Arsaltu naqati, na saki taguwata bayan da tana kulle. Ko taraktuhu, na rabu da shi bayan da muna haɗe misali ko muna tare. To da haka a larabci kenan. To kowace kalma da zaka ji an bata ma'ana a istilahi, zaka ga ma'anan tana kusa da ma'anarta ta luga. A shari'a in aka ce saki kawai shine hallu uqdati tazwij, a kwance igiyar aure da aka kulla, kawai shikenan. Igiyar aure da aka kulla ta, to a kwance ta. To in aka kwance igiyan aure, to an yi saki. A Imamul Haramain ya ce shi saki lafzun ne jahiliyun waradal islamu bi taqriri. Lafazi ne da tun a zamanin jahiliya ana amfani da shi, sai dai musulunci da ya zo ya tabbatar da shi. Lafazi ne da ake amfani da shi a jahiliya, amma musulunci da ya zo ya tabbatar da saki. To hadisi na farko cikin babin an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar. Shine malam ya ce an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, ko an Ibn Umar radiyallahu anhuma. An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, da shi da babansa Sayyidina Umar kenan. Ƙala Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halali ila Allah at-talaq. Mafi kiwar halal gurin Allah shine saki. Rawa Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaita hadithin Sulaiman bin Ash'ath as-Sijistani wa Ibn Majah da ɗan Majah, wa sahahahu al-Hakim. Al-Hakim ya ce hadisi ne ingantacce. Warajjaha Abu Hatimin irsalahu, sai dai Abu Hatim ya ce hadisi ne mursali.
Wa mursalun minhu sahabiyun saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat, inji Albaiquni. Hadisi mursali, hadisin da tabi'i ya tsallake sahabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan shine hadisi mursali. Abin da yasa wasu suka ƙidaya hadisin daga cikin hadisai masu rauni, saboda kasancewan tabi'in ba a sani ba ko daga wani ɗan uwan shi tabi'i ya karɓa. To in daga wajen ɗan uwan shi tabi'i ya karɓa, ana buƙatar a san wane ne kuma ya adalcin sa yake kafin a yi furuci wajen tabbatar da maganar. Idan kam da an yi yanke daga gurin sahabi ya karɓa, to shikenan, as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkan su adalai ne. Eh, sahabbai dukkan su adalai ne. Ko da wani su ya zo yana, ko da wani ya zo yana yin suka cikin sahabbai, to wannan a matafiyarsa ce matafiyar 'yan wuta, amma dai ba matafiyan yawwa 'yan aljanna ba. Ka zo ka ce wa da sahabi kaza, wa sahabi kaza yana da laifi kaza, waye ya saka? Kullum muna faɗa, shi dai aiki a musulunci ba ka yi abin da za ka yarda da Allah ba, ko? To a ina Allah ya saka ka yi wannan? Ibnu Taymiyyah ce yana faɗa, yana cewa ibada lafazi ne matattari ga dukkan abin da zai yarda da Allah, zai sa maka soyayyan Allah da haka. Yace shine ibada. To yanzu kana tunanin neman yardan Allah a cikin taɓa sahabbai da sukan wannan da zagin wannan a cikin sahabbai, shine kuma Allah zai so ka yarda da kai? To da haka yawwa, to kaga kam akwai haɗari. To tattararriyar ma'ana ta wannan hadisi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta saki don warware wasu matsaloli wanda suke masu yawa, masu wuya, wanda in ba sakin ba, ba abin da zai warware wannan matsalolin. Domin idan an yi shi sai zamana an warware, ake rayuwa ta daidaita bayan an rabu a auren. Rayuwan kowanne daga cikinsu, ko mijin ko matar, ta sami istiƙama sakamakon cewan kafin a yi auren tana cikin iftira, kafin kai a rabu ɗin tana cikin raurawa, kowa baya jin daɗin zama da kowa, kowa ya je ƙarshe, kowa ya je mutuƙa. Da haka hakan zai iya bayuwa gare su su samu nutsuwa, su samu daidaito bayan an rabu a auren. Sannan zai iya ba su dama a samu yalwan hange da warware al'amura duka bayan an rabu. Sai kuma daga baya kowa in ya tsaya ya nazari bayan an yi saki ɗaya an tafi, kowa kuma ya tsaya ya nazari a kan kansa tsakanin ita matar da mijin, sai su ga cewan ai kam lallai lallai ya kamata mu dawo mu ci gaba da rayuwan aure.
Aure ba.
Ina fata an fahimta.
Bayan kowa ya ji
Yawwa, bayan kowa ya ji ɗan wato raɗaɗin rabuwa ɗin.
rabuwa da ɗan uwan.
Yawwa, kowa ya ji raɗaɗin rabuwa da ɗan uwa, daga nan kuma sai ga mutum ya dawo ya ce to ai ya kamata a dawo.
Kika ka zauna lafiya.
Yawwa, in ma gabanin ma a kai ga haddin da za ta gama idda, tana cikin idda shi ba mamaki ya ji ɗanɗano ya gane kai a matan nan akwai tana toshe wasu kafofi masu mugun yawan da wato rabuwa da ita ya sa ni cikin masiba da tashin hankali. Wa'in ma ita kuma in ita ce mai laifin, in ta koma gida ta je ta ga ina ai rayuwar da nake a gidana ya za a haɗa ta da wannan waccan rayuwa mai ƴanci, gidana ne, in ci abincin da nake so, in sa rigar da nake so, in yi mulki, in yi waye, in ce a siyan kaza, a siyan kaza, nan kwana da gida kwana kaza kenan, abincin da aka ga dama ake dafawa ake bani, kuma ga aiki, ga ma rashin guri nawa kawwamamme da zan abu da kai, ai gwanda a lallaɓa a dawo. Wa'in ma duka su biyun Ci ya ga cewa kai ai ba zai iya rayuwa ba ita ba, ita ma ta ga cewa ba za ta iya rayuwa ba shi ba. Kowa yana toshe wa ɗan uwansa wata kafa wadda ta kai cewa suna da buƙatar junansu. To, da haka wa'in ma kuma sai a dawo kafin idda ta ƙare, wa'in ma kuma sai bayan idda ta ƙare sannan sai ya ga cewa ai lalle ya kamata a dawo, sai je ya nema, kuma ita ma ta shirya tana so a dawo din, sai a sake ɗaura aure sabo. Haka dai aka ba da dama in an gaba za a ci gaba a daɗa yin saki na biyu, in an gaba za a abuwa a daɗa yin na uku. Amma ba shari'a ta ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki saki biyu ne, in an yi biyu ko a ci gaba da zama da kyautayi ko kuma a rabu da kyautayi. To idan aka rabu bayan an yi shika na uku, fa in ha, sai Allah ya gaya mana fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. In ya sake ta bayan ya mata saki na biyu ɗin nan, saki na uku, to babu, bata halatta gare shi ba sai ta je ta auri wani aure sahihi ya kusance ta. Sannan bayan kusanta ta sai ya rabu da ita, ba ya sun haɗa baki don ya kashe masa wuta ba, to sannan in yana so ya dawo sai a dawo, sai ta koma. To sai dai tare da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaburar akan yin sulhi idan an samu iko sulhi. Shi yasa sai Allah ya gaya mana ya ce fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Yawwa, abin da ake so idan an yi faɗa tsakanin miji da mata, to da farko kafin a kai ga haddin saki, bayan da an bi matakan fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Duka an yi wannan, an yi wa'azi, an yi gargaɗi, an yi barazana, an yi da abin da za a yi, amma al'amura ba su kyautu ba. To yaya za a yi? To abin da za a yi, Allah ya ce sai a aika hakaman min ahlihi ko wa hakaman min ahliha, a turo daga ahalinsa, a turo daga ahalinta, wato mai sulhi daga ahalinsa da mai sulhi daga ahalinta, babba a ahalinsa da babba a ahalinta, su haɗu. Allah ya ce in dai an haɗu dan a yi sulhi, to Allah zai dace tsakaninsu, za a yi sulhu. Eh, in dai an haɗu dan a yi sulhi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi tawfiki, za a yi sulhu. Yauwa, amma idan ba a haɗu don yin sulhi ba, to ƙarshe bara in je, ai sai na ci mutuncinsu, za a ga kazan da za a yi, za a ga yanda za a ƙarke, sai na yi fata-fata da shi, mu zai mana kaza, zai mana kaza. To idan wannan ne, to Allah ba zai yi tawfiki ba. In an je sai a yi baran-baran, yauwa, sai a yi tsiya-tsiya. Amin. Sharaɗi ne ya zamo an nufi wato alkhairi, an nufi yin sulhi din, kowa ya nufi haka. To idan sulhu bai samu ba, to shikenan, a lalas shine ƙarshen magani. Lalas shine ƙarshen magani. Duk da abin da yake cikin lalas ɗin na raɗaɗi. Menene lalas ɗin? Shine saki. Cikinsa akwai raɗaɗi a rai da ‘ya'ya da dukiya, abin da baya buya. Dan haka ya zamo shi saki shine abgadul halali, mafi kiwar halal gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. A malai ce kamar dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya saki kalman bugudu, yana wato sanarwa da cewa shine ƙarshen halal. An fahimta? Domin a haƙiƙa ta shari'a babu ƙi cikin halal, ƙi yana cikin haram. Saboda haka sai aka yi itilaƙin sufan haram akan halal, kinaya afsa tsananin kusanci tsakanin al'amuran ƙwaya biyu.
Wato saki gaba yake da haram. Gab yake da ya hoda ya wada wato haram. Yana ƙarshen halal, shine a mataki na ƙarshe. Yana kusa da haram ƙwarai da gaske. Wai an ce sakin sufanta haram afsa halal mai fa'idantarwa ne zuwa ciratuwar haram ai halal zuwa haram. Malai ce a'a, sai mu ce ba haka ba ne, domin asali shine mafi ƙarfi daga sifa. Ita sifa bujurowa ce, shi kuma lafazin halal shari'a ne. Bugudu ɗin da aka ce ƙi wanda ya gangaro a nan lugawi ne, wato na luga ne, da haka sai a rinjayar da lafazi na shari'a akan luga. A luga halal abin saki ƙi ne na luga na ma'ana, amma a shari'a halal ne. Da haka za a rinjayar da ƙurfi na shari'a, ta'arifi na shari'a akan na luga, kamar yadda malam ya faɗa. Duk da al'amiru San'ani a cikin Subulus Salam shi ya tafi kan zahirin maganar, ya ce eh lalle a cikin halal akwai abin da yake abin ki, ya ce saki yana ciki, halal ne amma ana ƙinsa. Ya ƙara buga wani misalin ma, ya ce yin sallah a gida, ka yi sallah ba a masallaci ba, kai kaɗai a gida, ya ce wannan ma halal ne amma kuma abin ƙi ne. Yawwa, ya ce to shi ya tafi matafiyan cewa akwai a halal akwai abin da yake halal ne amma abin ƙi ne. Ina fata an fahimta. To da haka shi ya tafi wannan, duk da nan a su Shehu Alawi sun tafi kan cewa a abu ne wanda yake kawai na luga da kuma urfi na shari'a. Wani ƙaulin suka ce abin da ake ƙi ɗin wato yana hukunta rinjayar barinsa a bisa aikata shi, shi ku halal yana hukunta daidaito a cikin haka. Amma aka ce wannan ɗin shi ma tanakudi ne. Shi ma laici bai ga wani jawabi mai warkarwa akan wannan ba sai abin da ya gabatar da shi cikin wannan ma'anar ijmali wanda muka kawo. Abu Hatim ya ce hadisin mursali ne, sai dai hadisin Muhammad bin Khalid al-Wahibi ya rawaito shi daga Mu'arrib bin Wasil, daga Muharib bin Dathar, daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yadda, marfu'i. Kaga shi ta hanyar shi an same shi ba mursali ba. Har yau Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaice, Imam Ahmad bin Yunus ya rawaice shi da Waki ibn al-Jarrah da Yahya ibn Bukairin daga Mu'arrif daga Muharib, amma ta wannan hanyar ma mursali. Amma dai waɗannan su ne mafi kyautata hadda kuma su ne mafi yawan adadi, don haka shi yasa aka rinjayar da irsalin nasa. Haka al-Imam Daraqutni ya rinjayar da hadisin mursali ne da Baihaqi da Khattabi da al-Imam Abdul Azim al-Munziri, shi ma ya ce hadisi mai targhib wa tarhib kenan, at-targhib wa tarhib, shi ma ya ce hadisi ne mursal. Fiqhun hadisin, abin da muka fahimta a wannan hadisi shine a rashin gaugawa cikin yin saki, har sai mutum ya sakankance cewa wannan matsala da take tsakanin shi da matarsa babu wani abu mafita in ba sakin ba. An fahimta? Sai ka sakankance da cewar ba wani abu mafita a tsakanin zaman nan naku in ba a yi sakin ba, sakin kurum shine mafita, to sannan sai kai saki. Amma ba a son, hadisin ya nuna mana ba a son gaggawa cikin yin saki. Yawwa, adamu ta'ajjuli fi talaqi hatta yatayaqqana alla makharaja min al-mu'dalati ma'a az-zawjati illa bi. Mutum ya tsaye kada ya gaggawa ya garajen yin saki har sai ya sakankance cewa babu mafita daga wannan al'amari mai wuyan sha'ani sai dai a yi sakin. A malaman fiqhu suka ce saki abin ƙi shine wanda aka yi shi ba tare da sababi ba, tare da daidaita hali, ana zaune lami lafiya kurum a yi saki, to shine saki abin ƙi, in ji shashin malaman fiqhu. Ba sakin da aka yi shi da wani dalili kakkarfa ba, musamman dalilin da in ba shi din ba ba wani abu mafita a ciki, suka ce wannan shi ba saki ne abin ƙi ba.
Ali Ibn Umar radiyallahu anhu ma annahu dallaqa imra'atahu wa hiya ha'id fi ahad Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Umar ne, Allah ya ƙara musu yadda. Annahu dallaqa imra'atahu, shi Sayyidina Abdullahi dan Umar ya saki matan shi, wa hiya ha'idun, amma tana al'ada lokacin da ya sake ta, tana haila. Fi ahad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya akai? Fasa'ala Umaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika. Sai Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan matsayin hakan a musulunci, sakin mace tana al'ada, me matsayin haka? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu, ka umarce shi, falyuraji'aha, ya dawo da ita, thumma liyumsikha, sannan ya ci gaba da riƙe ta, hatta ta duhura, har sai ta yi tsarki, thumma tahid, sannan ta sake yin wata hailan, thumma ta duhura, sannan ta yi tsarki, thumma in sha'a amsaka ba'du, sannan in ya so ya riƙe ta daga baya ya ci gaba da zama da ita, wa in sha'a tallaqa, in kuma ya so ya sake ta, qabla an ya masa, kafin ya sadu da ita. Fa tilkal iddatu allati amara Allah an tutallaq lahan nisa, wannan ita ce idda wadda Allah ya umarni a saki mata a kanta. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun gama akan ingancin wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Muslim, murhu falyuraji'aha, ka umarce shi ya maida ita, thumma yudalliqaha, sannan ya sake ta, dahiran, tana mai tsarki, au hamilan, ko tana mai ciki. Wa fi riwayatin ukhra lil Bukhari, a wata riwaya da ta Imam Bukhari, wa husibat tadliqatun, aka ƙirga wannan shikan da ya mata, duk da saki ne bid'i, amma aka ƙirga shi saki ƙwaya ɗaya. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Imam Muslim, qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar Allah ya kara mishi da ya ce, amma anta dallaqtaha wahidatan aw ithnatayn, amma dai kai ka sake ta ɗaya ne ko saki biyu. Wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarani an uraji'aha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni mai da ita, thumma umsikaha, sannan in ci gaba da riƙe ta, hatta tahida haidatan ukhra, har sai ta yi wata al'adar, thumma umhilaha, sannan in jinkirta mata, hatta ta duhura, har sai ta yi tsarki, thumma udallikaha qabla an amassaha, sannan in sake ta gabanin jima'i da ita. Wa amma anta, amma kai, dallaqtaha thalathan, kai mata shika uku ne, faqad asaita rabbaka, ka saba wa Ubangijinka, fi ma amaraka bihi, cikin abin da ya umarce ka da shi, min talaqi mar'atika, na wajen sakin matarka. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayan kuma, qala Abdullahi Ibn Umar, sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce, faraddaha alayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyo min da matata, walam yaraha shay'an, haka bai ga wani abu ba game da hakan. Wa qala, ya ce, idza dahurat, in tayi tsarki, fa yutalliq, ya saki, aw yumsik, ko ya ci gaba da riƙe matan shi. To a nan a wannan dogon hadisi, amin, zai magana ne akan wato at-talaqul bid'i, shika na biɗa da kuma shika wanda yake na daidai, at-talaqus sunni kenan da at-talaqul bid'i, saki na sunna da saki na biɗa. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya gangaro da wannan hadisi, yana sane da bayanin ma'anar saki na sunna da saki na biɗa, domin wannan shine farkon mabahasi na saki. Abin nema a bisa shauran saki da shauran wato bayanai na saki shine at-talaqus sunni. Wanne ne talaqus sunni? Shine mutum ya saki matarsa tana da tsarki ba tare da ya kusance ta ba. Ta yi al'ada, ta yi tsarki, kafin ya kusance ta ya rabu da ita. Wannan shine at-talaqus sunni. Saki na biɗa shine mutum ya saki matarsa tana haila. Da haka al-Imam Bukhari ya gangaro da at-talaqus sunni Cikin farkon babobi na kitabun talaq. Sannan sai faɗa a babi na biyu ya ce babun, in ji al-Imam al-Bukhari, idza tulliqatil ha'idu ta'taddu bidhalika. Yace in aka saki mai haila ta yi idda da haka. Saboda haka faja zama bi hadhihi al-qadiyya shadid al-khilaf bayn al-fuqaha, shadidat al-khilaf bayn al-fuqaha, sai ya yanke da wannan qadiya wanda aka samu saɓani mai tsanani tsakanin malaman fiqh, allati la dalila alaiha asahhu min hadha al-hadith, wanda ba ta da wani dalili mafi inganci daga wannan hadisi. Al-Imam al-Bukhari ya gangaro da lafuza guda uku cikin wannan hadisin baki ɗaya, wanda hakan yana fa'idantar da shika daga Sayyidina Abdullahi dan Umar cewa ta inganta ko da kuwa sakin an yi shi ne lokacin al'ada. Amma mas'ala ce wadda take mai tsananin saɓani tsakanin malaman fiqh, shin sakin an ƙirga shi ko kuwa ba a ƙirga shi ba.
Na'am.
To hadisin ya fahimtar da mu abubuwa. Na farko, wajabcin mutum ya mai da matarsa in ya sake ta tana al'ada. Wannan an rawaito daga Imamu na Imamu Darul Hijra, Imam Malik, Allah ƙara mishi yadda, da Ahmad dan Hanbali a cikin wata riwaya, da kuma Hanafiyawa a bisa zance mafi inganci, kai har Dawud ibn Ali az-Zahiri an rawaici haka daga gare shi cewa wajibi ne ga duk wanda ya saki matarsa tana al'ada, wajibi ne sai ya dawo da ita. Duk da jamhurin malamai sun tafi kan cewa yin hakan mustahabbi ne kurum, ana an so hakan, in ka yi da lada, in baka yi ba ba komai, jamhurin malamai. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wanda duk ya saki matarsa tana haila, to ba zai yi sakin ba sai a tsarki na biyu, ba tsarki na farko ba. Imam Malik ya ce haramun ne, amin, ka yi saki a tsarki na farko. In dai ka saki matarka tana al'ada, aka umarce ka ka da ita, to sai ta yi tsarki na farko ta gama, ta kuma yi wata al'adar, ta yi tsarki na biyu, sannan za ka yi saki. Haramun ne a tsarki na farko ka sake ta, in ji Imam Malik da Shafi'awa a zance mafi inganci. Da ta aka ka umarce shi ya dawo da ita sai ta yi haila, ta yi tsarki, sannan ta ƙara yin wata haila ta yi tsarki, sannan in ya so ya riƙe ta, in ya so ya sake ta. Haka manzo Allah ya faɗa sassala hadisi. Da haka al-Imam Malik ya ce wajibi ne saki in za ka yi shi to sai a tsarki na biyu, haramun ne a yi shi a tsarki na farko. Ina fata an fahimta.
Wato dawo da ita, dawo da ita.
Na'am. Na'am.
Da ya dawo da ita.
Na'am.
To kuma tsarkin baya ba da damar cewa dole sai ka sake ta.
Eh, da ya dawo da ita ba dole ba ne sakin.
Eh, sai in ka so.
Sai in ya so.
Yawwa, eh.
In ya so shikenan, in da dawo ɗin nan kuma aka ci gaba da zama shikenan, aka zarce ya fasa shikenan, shari'a ta fi son haka.
To Allah Allah saka.
Idan kam yana so ya sakin, to ba da ta dawo ta gama jini ta yi tsarki zai sake ta ba. Sai ya jira ta ƙara wani jinin, ta yi tsarki na gaba.
Na biyu. Tun da ya sake ta a wancan. Eh.
Yawwa, to sannan sai ya yi, sai ya ƙara yin sakin.
Na'am. Na'am, Allah saka.
Imam Malik sun ya tafi kan haramun ne a yi sikan a tsarki na farko.
Na'am.
Eh, shi ma kuma bai kusance ta ba. Yawwa. Abu Hanifatan Nu'man, Hanafiyawa kenan, sun tafi zuwa cewa a jinkirtawa zuwa tsarki na biyu mandubi ne, an so ne, ba dole ba ne.
Na'am.
Sababin saɓaninsu shine ruwayoyin da shi Alhafiz Ibn Hajar ya gangaro da su gashi a cikin Bulugul Maram. Na uku, mutum in ya saki matarsa bayan ya sadu da ita a cikin tsarki ƙwaya ɗaya, shi ma ɗalaƙun ne bidi'iyun Muharram, saki ne na bid'a wanda yake abin haramta. Wannan shine ƙaulul jamhur, shine ƙaulul jamhur. Ka saki mace bayan jima'i
Mm.
a cikin tsarki ƙwaya ɗaya, to wannan
Ta gama al'ada.
eh
Ka dawo da ita.
eh eh sai ka sake ta, to wannan suka ce saki ne bidi'i kuma abin haramtawa.
Sai ka sadu da ita. Kuma sai ka kuma
Shashin Malikawa suka ce idza tallaqa ba'dal jima'i, in ya sake ta bayan yayi jima'i da ita, ujbira alar raj'ati, kotu ta tilasta mishi sai ya dawo da ita, hukuma ta tilasta mishi sai ya dawo, kama law tallaqa wa hiya haid, daidai yake kaman ya sake ta tana al'ada. Malamai sun yi saɓani cikin wato yin izina da tsarkin da saki yake kasancewa a wajenta. Shin abin nufi yankewar jinin ko ba makawa sai ta yi wanka, ko kuwa da jini ya tsaya kafin ta yi wanka, ko kuwa a'a sai ta yi tsarki sai ta yi wankan kenan?
Na'am.
Ruwayoyi biyu aka samu daga Ahmad dan Hanbali, amma abin da yake mafi rinjaye shine babu makawa sai ta yi wanka.
Na'am.
Me yasa? Littasrihi bi dhikrihi fi riwayatin lin-Nasa'i, domin an kururuta da ambatan wankan a wata riwaya ta Imam Nasa'i wadda al-Amiru San'ani ya kata cikin Subulus Salam, an ambata sai ta yi wanka. Da haka shine mafi rinjaye, ba da jinin ya tsaya kafin ta yi wanka kawai sai ka ce ka sake ta ba.
Allah saka.
Amin. Na huɗu, bayanin hadisin ya koya mana cewa sakin mace tana da ciki saki ne sunni. Mace da ciki ka sake ta, wannan saki ne sunni, baya cikin saki bidi'i. An fahimta? Yawwa, saki ne sunni sahihi, shine mazhabin jamhur. Saboda lafazin hadisin a ciki za mu ga an ce sannan ya sake ta ɗahiran au hamilan, ko tana da tsarki ko tana da ciki. Da haka ciki baya hana saki, domin ita iddan mai ciki sananniya ce. Wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'ana hamlahunna.
An yi
Yawwa, da haka saki ne sunni, babu matsala a cikinsa, ba saki ne bid'i ba.
Inda ciki.
Eh, matsala ta biyar shine ihtisabu dalaqil ha'id.
Allah ya saka.
An lissafa sakin mai haila. Sakin da aka yi wa mai haila to an lissafa shi saki ne karɓaɓɓe.
Na'am.
Kamar yadda ya zo cikin faɗinsa wa husibat tadliqatu. Aka lissafa wannan sakin da Abdullahi dan Umar yau matar shi tana al'ada, aka lissafa shi saki.
Na'am, to idan an zo lissafin sakin gaba ɗaya, shi wannan sakin da aka ce mai da ita yana daga cikin lissafin.
An fahimta? Na'am. Yana daga cikin lissafi, in bai taɓa sakin ta ba ya mata wannan, to sai a ce saki ɗaya.
Ya yi ɗaya. To, in kuma ƙara ya biyu.
In kuma ya ƙara ya biyu.
Allah saka.
Allah ya ƙara basira.
Amin. Shine abin da aka ce. To
Saki ɗaya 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 zuwa uku dai shi ne saki. In aka yi uku nan shi ke.
shikenan magana ta ƙare. Eh, amma wannan shi da yayi sakin al'ada, ka a ce to ai saki ne bidi'i, tunda saki ne bidi'i bai yi ba. A'a, an lissafa da shi. Amma suka kafa hujja da wannan wa husbat tadliqatu, kuma shine maganar jamhur.
Mm.
Sun kafa hujja da faɗin sa sallallahu alaihi wasallam murhu falyuratiha, ka umarce shi ya maida ita, ya yi komanta.
Mm.
Kaga kenan in ba saki bai ka batun kome.
Koma.
Duk da Ibnu Taymiyata al-Harrani da almajirinsa Ibnu al-Qayyim al-Jawzi da wanda suka zo bayansa Ibnu Hazmin da wasu jama'a sun ce ba wani ba saki ba ne. An fahimta? Sun kafa hujja da ɗaya ruwaya da ta ce sai ya mai da ita gare ni amma bai ga komai, lam yaraha shay'an, hakan bai gan shi wani abu ba.
Na biyun kenan.
Yawwa, da haka su sai suka ce ba saki bai yi ba. Ibnu Taymiyya da Ibnu al-Qayyimi da Ibnu Hazmi duk da sun saba wa jamhurin malamai akan mas'alar, tare da cewar wannan riwaya wajen Imam Muslim tana nan wajen riwaya Imam Muslim, sai dai akwai zance a ciki.
Mm.
Ya gabata kuma al-Imam Bukhari ya yi yanke da sabanin wannan riwayar, wanda hakan yake nuna cewa Bukhari ya illanta ta kenan. Al-Hafiz Ibnu Abdul Barr, Hafizul Magharibi kenan, ya ce ba wanda ya faɗi wannan lafazin na cewa farar da ha alayya wa lam yaraha shay'an, babu wanda ya faɗa a marawaita hadisi sai Abi Zubair.
Na'am.
Shi kuma Abi Zubair wa laysa bi hujjatin, ba hujja ba ne.
Musamman fi ma kalafa fihi mithlu, musamman in irinsa ya saba mishi akan mas'ala ƙwaya ɗaya, to shi ba hujja ba ne ba. To in irinsa ne ma wanda suke matsayi ɗaya ya saba masa, to shi Abi Zubair ba hujja ba ne. To ina ga kuma ya saba wa man huwa athbatu minhu, wanda ya fi shi tabbatuwa. An fahimta? Yawwa, da haka suka ce walau sahat, a kaddara ma riwayar walam yaraha shay'an din ya inganta. To ai wannan walam yaraha shay'an din da ma'anarsa zai kasance ya zama walam yaraha shay'an mustaqiman. Bai ga cewar yin saki raja'i abu ne da ya dace ba. An fahimta? Li'annaha likauniha lam taqa ala sunnati, saboda bata afku akan sunna ba. Kaga kenan ba yana magana akan cewar wai babu saki ba riwaya. A abin da take nuna bai ga abun abu ne da ya dace ba, saboda ba a yi shi kan sunna ba, amma ba wai ana maganar bai irga sakin ba. Ina ba ta an bayyana. Na'am, Malam Bello.
Karmakalla, wannan da ya ce wa fi riwayat Muslim qala bin Umara amma an tadallaqaha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani ne yake mishi tambaya ko shi?
Wani ne yake tambayar shi Abdullahi dan Umar, shine yake ba shi labarin cewa ai kai da nawa da naka da bambanci, kai saki uku kai mata, ni ka saba, ni kuwa ga yadda nawa yake, ga yadda kadiyar take, kenan matsalolin daban-daban ne.
Na'am. Na'am.
Ina ba ta an fahimta. To a nan Al'amiru San'ani cikin Subulus Salami a wannan matsalar ya bayyana taraju'insa, ya ce da a farko har risala ya rubuta, ya rubuta littafi kamar wata 'yan risala wadda take tabbatar da cewar saki bidi'i ba saki ba ne, dalaqul bidi'i ba saki ba ne. Ya ce har rubutu ya yi haka, ya kawo hujjoji, amma a Subulus Salam ya ce daga baya ya dawo ya janye, shi ma yanzu ya saba wa malamansa su Ibnu Taymiyya, su Ibnu al-Qayyim, su Ibnu Hazm, ya saba musu, shi ma yanzu yana ganin cewa dalaqul bid'i saki ne ana irgawa da shi.
Kan ya yadda.
Yau ya dawo ya yadda, ya bar wancan layin, ya dawo ya yi itirafi da cewa lallai saki bid'i shi ma saki ne.
Shi ma saki.
Yauwa, saboda shi wannan Abin Zubairi wanda ya ruwaici ruwaya da ta nuna wai walam yara ha shay'an, ake su Ibnu Taymiyya suka fahimci cewa wai yana ganin cewar saki bid'i ba bai ganta komai ba, ma'ana ba irga ba. To Abin Zubair din ba mu'tamadi ba ne, shi kaɗai ya rawaita, kuma shi ba mu'tamadi ba ne, ya saba wanda suka fi shi tabbata a hadisi. Na biyu kuma a kaddara ma riwayan ta inganta, to ma'anan zai iya ɗaukan wata fassarar ba wannan ba. Ma'ana zai iya ɗaukan cewar walam yaraha shay'an ay mustaqima, yin hakan bai gan shi daidai ba saboda ya saba wa sunna. Kaga kuwa ka'ida ta usulu suna cewa kullu ma da kalawul ihtimalu la yasihu bil ihtijaj. Duk abin da fassarori suka shige shi zai iya yiwa ya zama kaza ake nufi, zai iya yiwa ya zama kaza ake nufi. To wannan bai inganta a kafa hujja da shi ba. Eh, to da haka kaga kenan ba za a kafa hujja da riwayan wajen, amma waccan kwa gashi cewa husibat tadliqatun, duk da shi ma wa husibat tadliqatun din an kawo saɓani a ciki, domin an gina jumlar da fi'ili wanda yake mabaniyun lil majhuli wa husiba. To waye irga ta shikan ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya irga ko shi Abdullahi dan Umar din ne ko kuwa waye? An fahimta? Eh, Al-Amiru San'ani ya kawo magana akan hakan. Waye wanda shi ma wannan idan an shiga wato wani karatu ne wanda yake shi kuma na luga ne, wanda luga ita ce za ta yi aiki a kai. Yana da kyau mu ɗan lalaba gurin mu biya shi a cikin gurin. Daga inda yake cewa tambihun thumma innahu qawiya indi ma kuntu ufti bihi awwalan. Sai ce sannan ya ƙarfafa guri na abin da da na kasance a farko ina ba da fatawa akan shi na cewa min adamil wuqu'i, cewa babu saki in an yi saki bid'i kamar saki a haila. An fahimta?
Shine muka ce saki bid'i. Yace li adillatin qawiyatin, saboda wasu dalilai masu ƙarfi, suqutuha da na kawo su fi risalatin, a wata risala sammai na hada muka sa mata suna ad-dalilu shar'i fi adami wuqu'i dala'il bid'i. Sunan wasiƙa kenan, dalili na shari'a wanda zai bayyana saki bid'i bai afku ba. An fahimta? Saboda haka har ya zo inda yake cewa wala yaqau biha bal hiya batilatun. Yace wa li anna riwata li hadith Ibn Umar ittafaqu ala anna al-musnad al-marfu'a fi al-hadith ghayra mazkurin fihi anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam hasaba tilka at-tadliqata ala Ibn Umar. Ba a riwayan bata nuna cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya lissafa wannan sakin ga Abdullahi dan Umar ba. An fahimta? Yawwa, wala qala lahu qad waqa'at, sannan manzo Allah bai ce saki ya afku ba sallallahu alaihi wasallam. Wala rawa Ibn Umar marfu'an, kuma sai na Umar bai rawaita hakan marfu'i ba, bal fi sahih Muslimin ma dalla ala anna wuqu'aha inna ma huwa ra'ayun Ibn Umar. Bari dai ya zo cikin sahih Muslim abin da yake nuna cewa afkuwan sakin wato ya tabbata ne ga ra'ayin Abdullahi dan Umar, wa annahu su'ila an zalika, an tambaye shi kan hakan cewa to meye matsayin shikan da aka yi a al'ada, sai ya ce wa mali la a'taddu biha, to wane ni a ce ba zan kidaya da wannan shikan ba. An fahimta? Eh, wa in kuntu qad ajastu, ko da na gajiya, wastahamaqtu, na zama kaman wawa, ya za a ce ba zan kidaya da wannan sakin ba. Sai shi al'amiru San'ani ya ce wa hadha yadullu ala annahu la ya'lamu fi zalika nassan nabawiyyan. Wannan yana nuna cewa Abdullahi dan Umar bai san wani nassi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake nuna cewa saki bid'i saki ne ba. Ma'ana dai saki a cikin haila, ka saki mace a haila, to bai san wani nassi da yake nuna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sakin ya afku ba. Da haka da akwai, la'annahu law kana indahu lam yatruk riwayatahu. Da yana da nassi, da aka zo aka tambaye shi cewa me ya matsayin wanda ya saki ba ta tana al'ada, shin sakin ya saku ko bai saku ba, da akwai zai ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi ce sakin ya afku. To sai bai faɗa haka ba, sai ta yi wa ya tabbata gari ni ba zan kidaya da ita ba. Kaga kenan fahimtar sa ce da ra'ayinsa, ba nassi ya ji daga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kawai da shi al-Amiru San'ani a yake faɗa.
Eh. Na'am.
Da haka ya ce wa mali la a'taddu biha. An fahimta? Da sai ya ce wa kad amara ni rasul sa a a'taddu biha, a ai manzo Allah ya ce in kidaya da ita, to bai faɗa haka ba, sai ya ce wa mali la a'taddu biha. Eh, to sai ya kawo wannan. Da haka kuma kissan da aka yi husibat tadliqatun, kaga ba a ce manzo Allah ne ya kidaya ta shika ba, duk da cewa shi a wato Malam Al-Amiru San'ani a baya ya dawo ya ce ya janye. Eh, ga hujjoji, malamai sun yi maganganu, sun yi rubuce-rubuce. Akwai As-Sayyid Muhammad ya ce ya kidaya wato hujjoji kwa 16 wanda suke nuna cewa saki bidi'i bai inganta ba. Ya ce ya lakase shi a cikin risalar can da ya ambata sunanta ya kawo. Ya ce amma wa ba'ada haza, bayan duk wannan jawabin nawa, to ta'arifu ruju'ana, kai abokin zance ka sani mun juyo amma huna akan wannan. Fal yulhaq hadha fi nusaki subul salami, a riskar da wannan abin a cikin nusohi da za a buga na subul salami, a riskar a shigar mun dawo daga wancan matsala da nake cewa dalaqul bid'i, ma'ana ana ba a kidawa da shi, to na dawo yanzu in mutum ya saki matarsa tana al'ada, saki yayi ya shiga, amma kuma dole sai ya dawo da ita. Yawwa, amma kuma za a irga da shika.
Na'am. Na'am.
Na ba ta manta ya ce ko da a nusoyin subul salami na farko da aka yi ba a sa wannan ba, to yanzu a sani mun dawo, kuma yanzu a shigar da wannan matsalar a ciki.
Allah saka.
Yawwa, an dawo da shi, za a irga da shi. Yawwa, to da haka wannan shine abin da ba saki ba ne, da ya tafi akan wannan matafiyar su Ibnu Taymiyya kenan, amma daga baya ya dawo ya ce ya bar wannan matafiyan, kuma haka ake son malami ya zama.
Yauwa, idan yayi wani fatawa da ya ga cewan saɓaninta shine aswabu, shine daidai, to ya dawo, ko kuma yayi kuskure a ciki, to ya dawo ya sanar cewan yayi kuskure a matsala kaza, ga yadda gyaran yake. Ta da dama ilimi na Allah ne, ba wanda ya mawa'i utitum min ilmi illa qalilan. Na ba ta fahimta.
Shi Ibn Taymiyyah shi ya ga sahabi ne ko kuma ya ga wani
Na'am. Ai shi karni na shida aka yi shi. Ai tazarar shi da karnin sahabbai ai shekara wajen 600 ne da ina
bai gama wanda ya ga sahabi.
A'a, ina.
ai ko wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga sahabi ma bai gani ba. Ƙwarai kuwa. Ai da tazara tsakanin su ƙarni na bakwai ko na shida.
Aka yi shi.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Allah ya saka.
Amin ya rabbi. Na'am. Na'am. Game da lafiya lau. Na'am. Sai ka nuna min? Na'am. Na'am. Ai sai an baka. Ai karatunmu na wancan satin kenan. Ai an baka sai kotu kawai, alƙali sai ya karɓar. Fa inishtajaru sultanu waliyu man la waliya la. Eh, in aka yi rigima aka rasa yadda ya tafi kotu. Shi alƙali sai ya karɓa. Ana zaune lafiya ba fusu ba kawai sai ta ce ai ita lalle lalle sai an rabu. Da ta ce lalle lalle sai an rabu, to shikenan sai a ce to ba komai, sai ki bani wani abu, haƙƙina ne. Eh? Haƙƙina ne. Domin ni ma in na sake ki musulunci ya ce in baki wani abu. To ke ma yanzu tunda ke kika nemi marabu, ke ma za ki bani wani abu. Saboda haka to sai ki da sadaki. Sadaki nawa na baki, kaza na baki, to sai ki da shi. Ba wai sadakin za ta dama da shi ba, a'a, a lokacin da zaka aure ta ai shi ka bata ko, to ta da maka da kimarsa kai ma.
Na'am.
To sai ta aka ki aka ce ba za a yi ba, sai ka tafi, sai a tafi kotu, sai a ga alƙali. Alƙali ya bincika, to shi sai ya karɓa, zai karɓar wa mutum. Ina fata an fahimta.
Allah ya saka.
Kamar yadda muka tattauna matsalolin. Yauwa, shi Ibnu Taymiyya an haife shi 661. Kaga kenan ƙarni na bakwai aka yi shi.
660.
Eh, 661. Tazaransa da lokacin da hijira kenan. Shekara 661. Ana aka haife shi, ya rasu 728.
Allah
Eh, ƙarni na takwas kenan.
ya rasu.
Eh, ƙarni na takwas.
Ba abin da yake buya.
Ƙwarai kuwa, ba abin da ya ɓuya, yanzu nan sai ka lalubo a abin nan.
Allah Allah
Na'am. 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 To, mata aure tana gidan miji, sai ya ce wani ya dinga hura mata wuta ta kaso auren, in ta kaso zai aure ta.
ya aure.
Saboda haka sai ta kashe, sai ta fito, sai ya aure ta.
Ƙara lafiya.
To ya auren wanda ya nema a cikin idda yake?
Idda. Za a aure.
Ai baɗili ne ko a shari'a ba aure. Mace tana idda ma in ka aure ka nemi aurenta, ba jirwaye mai kamar wanka ba. Fima ala juna alaikum bima aradtum bihi min khidmatin nisa'i wa akanantum fi anfusikum. To aure bai ba. A bisa maganar mafi yawan malamai. To ina ga kuma wanda ya tsallake nan.
Ka je ma bata gama bata gama.
Eh, idda ta fito ma sakin ta yi tana idda, sai ka bayyana mata sarahatan kana son ta. In aka fahimci haka za a ɓata auren.
Misali kawai ganin ta kai yaya ai inda take kana santa.
Ƙwarai.
Baka ma san da sakin ba.
Baka ma san da sakin ba.
Sai ka zo kana santa.
Eh.
To wannan haramun ne ka
A idan bai san da sakin ba, to kuma matsalan daban.
Eh. To.
Sai a ce masa a'a, ai kai tana idda ne, to ba matsala.
Allah. Eh.
Sai ya kame daga nan. To amma in ya sani sai ya nema ya fito ya lafazi sarihi ya ce yana santa, to wannan ba aure. In alƙali ya san haka, eh, in tana cikin idda.
Tana cikin
Saboda ai matar wani ce, matar wancan ce. A lokacin ya ce ta dawo, za ta dawo.
In ya dawo ya ƙwarai.
An fahimta?
Allah
To dan me kuma Yauwa, tana gidan aure kuma ka ce ta fito, kafin ta fito kuma sannan matar wani ce ma ta kaso auren, ta kaso auren kuma dama tana kasowa tana cikin idda ma za a ci gaba da nema ai.
za ka ce wata. Mm.
Dama gina auren kan aure.
Mm.
Yauwa, to tana cikin idda za a ci gaba da nema. To kaga aka fahimci haka ai sai a ɓata wannan badakalar da kwamacala.
In a kotu ne ma sai an mallaka.
Sai an yi lalas in a kotu ne, sai an yi lalas, ya saba a shari'a.
Ai kuwa.
Yana magana da matan aure wadda bata kamata ba. Kuma duka wannan wasa'ilul ilam al-haditha, wasa'ilut tawasul al-ijtima'i ɗin nan yana daga cikin hadarin su. Social media ɗin nan da ake magana yana daga cikin hadarin su.
Gaskiya.
Mm.
Eh wallahi connection da mace da samarinta na waje yanzu sai nadira, sai wanda Allah ya tsallakar.
Mm. Ƙwarai kuma
Amma bayan ta auri wani tana da samari za ta ci gaba da hira da shi da gaisa da shi da komai, musamman in kai da ta aura ba ta son ka, dole aka mata.
ba. Mm.
Wallahi connection wasu ma har da liƙa haɗuwa gurare, musamman aka ce da harkar nan ta makarantun zamani ta higher institution, to yi kenan za a dinga haɗa mau'idi imana wurin alƙawari da za a dinga haɗuwa, a haɗu a nan, a haɗu a nan, a haɗu a nan.
Mm. An samu
Wallahi al'azim malam, eh abin haka yake tafiya. Eh wannan harkan social media ɗin.
To shi social media ɗin ko da ka karɓe katin layin
samu kai mana yawa.
Na'am.
yana tafiya ne?
A in aka karɓe layin, in dai da wayar ita ai ta haddace lambar tashi, in dai da wayar.
To Allah zai.
Eh in shi bai nemo ta ba, ita za ta nemo shi da lambar.
Cikin biyu a cikin biyu za a samu wanda ya haddace wani lamba.
Duk duk lambobin da suke muhimmai, yauwa ga Facebook, duk lambobin da suke muhimmai ta haddace.
Ga Facebook.
Da haka ko da an canza layin ita za ta nemo shi, shi zai rasa ta, amma ita kuma za ta nemo shi da layin da yake nata
Wata 'yar mu kwanan nan har doke-doke aka yi ta da mijin
a kan wayar Facebook ɗin ba.
wallahi. Eh.
Ai wato bai kamatu mata ba wannan Facebook ɗin, musamman matan aure. Saboda duniya ce mai zaman kanta, alam ne mai zaman kanshi wanda ya haɗa mutane iri daban-daban.
Da haka ne ba da ba ga
An fahimta? Kuma yanzu nan mace za ta buɗe ƙofar samun kuɗi ta WhatsApp ɗin.
Eh.
Kai baka sani ba. Musamman dama in tana da account nata na kanta. Shikenan sai kawai ta tura lamba account sai a bata kuɗi.
Saba.
Suna hira. Wani mata nuna ba mata aure ba ce ita. Mace ce budurwa ba mata aure ba ce. Ai ta zance da komai. Sai a haɗa mau'idi ma ta bashi garar ta haɗa ta ce je guri kaza in sun ga dama su haɗu ɗin. In kuma kai namiji kai ma kana kula matan aure, matar ka yi ta maka fulanin. Wani da na gani ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne, shi matar ta je ta dinga mishi fulanin a matsayin wata budurwa ce. Aka dinga hira, aka dinga hira, bai san matarsa ba ce. Da zantuka sai da aka shirya ta ce a Adamawa take. Da aka ya kawo ziyara tana gayyata shi ko za ta yi birthday ya zo. Da aka yi siyayya, ya je yiwo siyayya a supermarket ta kaya masu tsada masu abu da abubuwa zai tafi Adamawa. Eh ya zo ya ce da matar shi ai aiki ne a gurin aiki ne tafiya ta kama su za su je.
Adamawa.
Eh Adamawa aiki ne ya kama shi kuma zai kwana ko 3 ko kwana 4 a tafiyar za ta ɗauke shi haka, aikinsu ne a gurin aiki aka tura su. Don haka gashi gashi ya kawo kuɗi ya bata na cefane, ya ce gashi nan ki riƙe. Ta ce to shikenan. Sai da suka tafi ta rako shi har bakin mota. Sai da ya shiga mota sai ta kira shi ta ce au akwai wani abu da za ta gaya mishi. Ya ce to yana fitowa sai ta ce kakkaje ko ina zo nan ni ce ta Adamawa. Haka ta gaya mishi, kakkaje ko ina zo nan ni ce ta Adamawa. Kaga kam ai an ji kunya. Iya ita ce ai duk ita take tsara shi ai. Shi bai sani ba. Eh sai ta ce to ai ni ce ta Adamawa zo nan mu koma. Kaga kam ai sai ka ji kamar ka nutse. To ka shirga mata ƙarya.
Ai faɗin borin kunya ne kawai.
Shi za a kama. Borin kunya za a yi.
Ce ka shirya wata ƙarya, tafiya za ku yi kwana kaza, za a yi kaza, ga aiki, ga kayayyaki ka siya, haka ce ka kai wa mace. Kuma nan ka ce kaza, ta ce ai ita ce.
Ita za ka yi.
To duka sharrin wannan abubuwan kenan na tawassul ijtima'i.
Waya.
Kurum sai dai Allah ya mana, ya kawo mana wato ɗauki. Amma yanzu tarbiyya ta zama wato asbahat fawqa saidara. Wannan harkar, wannan wayar ɗin ta zama ta sa wato sai wanda Allah ya wa gamdakatar.
Mutum yana yawo gidansa fanko a nan.
Eh, kana yawo nan gidanka banko malam, kana can kana zaune da rawaninka da calbi, kana ta muzurai ka a shiga ka a fita. Nan ko ina tuni baka san yadda ake abu ba. Shi yasa sai dai addu'a, tuni sai dai addu'a, sai dai kai iyayen ka nemi taimako gurin Allah kan ya ka ɗauki. Kuma yara in sun samu mazaje a musu aure. Eh, in sun samu mazaje a musu aure su shiga gida, su shiga gidansu shine. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.